Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. Mun kawo muku kashi na farko na ɗaurin auren abokin aikinmu Injiniya Anas Umar tare da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Malama Fatima Muhammad Rabi'u Saddiƙa, da kuma yadda abokanan aikinsa suka shirya mishi gagarumin walima a haraban DITV Alheri Radio domin taya shi murnan wannan rana na ɗaurin auren shi. A karo na biyu, shirin Gari Ya Waye mun garzaya ɓangaren gidan amarya da ke unguwar Hayin Malam Bello Rigasa cikin garin Kaduna, inda a nan ɗin ma iyaye suka shirya ma amarya gagarumin walima. To suna a daidai lokacin da ake gudanar da wannan waliman ne muka keɓe 'yan uwa da abokanan arziki tare da ƙawayen amarya waɗanda suka zo taya ta murnan wannan rana na ɗaurin aurenta, inda muka ji ta bakin su ɗaya bayan ɗaya.
Alhamdulillah, Allah ya zaunar da su lafiya. Allah shi kaɗa fitina. Allah ya sa albarka. Allah ya ba da zuri'a masu albarka.
Gaskiya muna cikin farin ciki sosai sosai.
Akwai fatan alkhairi da ake mai uwarki?
Fatan alkhairi shine Allah ya sanya alkhairi, zuri'a ɗaya ba.
Gaskiya ana cikin farin ciki sosai da wannan auren. Allah sanya alheri, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Wannan amarya mareniya ne. Anas amana muka bashi, sai ya riƙe mana ita yadda ya kamata. Allah kuma ya kaɗa fitina a tsakaninsu, Allah ya ba su zaman lafiya.
Da zan ba su kamar yadda iyayenmu ma suka ta ba mu shawara, sai dai haƙuri, haƙurin nan haƙuri. Kuma na ji ita yadda muka mata tarbiyya, insha Allah ba za a samu matsala ba. Shi ma wanmu Allah ya da ba za a samu matsala. Kuma muna musu fatan Allah ya zaunar da su lafiya, ya kawo kuma ƙazantan ɗaki.
Sunana Maryam.
Menene alaƙanki da ita amarya?
Ƙanwata ce.
Ƙanwarki ce? Ke ma kin shiga daga ciki ne?
Ƙanwata ce. Tukuna da insha Allah muna jiran lokaci.
To an ɗaura auren ƙanwanki, ya kike ji? Duk da ke an ɗaura auren ƙanwa, yaya na ya zaki yake ji da auren nan?
Gaskiya ina taya ta farin ciki sosai, ina murna da wannan rana. Allah ya ba su zaman lafiya.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki, na ji mata daɗi kuma.
To duk da cewa To wani fatan alkhairi zaki ma auren?
Amarya. Ina mata fatan alkhairi, ya Allah, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba.
Gaskiya ina jin farin ciki, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba.
To ina musu fatan zama lafiya, Allah ya ba su zama lafiya, Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya kai mu na yan baya.
Da Allah ya nuna mana wannan aura na Oga Anas. Cewa Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyiba. Kuma sai a yi haƙuri, a zauna lafiya, shi zaman aure ɗan haƙuri ne.
Zo mu zauna zo mu saba.
Yawwa, to sai an yi haƙuri. Akwai soyayya, amma dai haƙuri shine kan gaba.
Dangantaka na da shi wannan ango, shi da yana matsayin yayana ne.
To amma da kin ce ƙaninki ne.
Ko dai ina dai tsokanansa ne.
Ki ce kuna yan tara tara dai kenan.
A muna yin shi sosai ma.
To gashi a yau an ɗaura auren nan. Yaya kike ji a wannan ranar?
Gaskiya ina farin ciki sosai da wannan rana. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Na yi farin ciki sosai.
Na farin ciki shine na 10 mai aure a cikin gidanmu. Allah ya sanya alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Gashi ma'aikatan DITV sun ce yayi lattin auren nan. To me zaki ce game da wannan?
Bai yi latti ba wallahi, yayi hanzari ma, yayi gaggawa. Allah ya sanya alkhairi.
Ni na haife shi, ɗan autana ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai. Alhamdulillah, na gode ma Allah.
To mutane sun zo daga wurare daban-daban domin taya ku murnan wannan taro na murnan ɗaurin aure. Ya me zaki ce ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo don taya ku murna?
Alhamdulillah, na gode musu inda suka zo lafiya, Allah ya maida su gida lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka musu da alheri.
Shi kuma ɗanki wani fata alkhairi zaki mai?
Ne mai fatan alheri, Allah ya sa su zauna lafiya, Allah ya sanya alheri.
Jika na ne.
Jikanki ne? To wani fata alkhairi zaki ma auren?
Wallahi ina fatan alheri, ina jin daɗin wannan aure, Allah sanya alheri. Allah ya sa ma auren albarka, albarkan ma'aiki, ai ta haƙuri da juna. Allah ba su zaman lafiya. Ina bari bari na bari, shi yayi haƙuri ita ma ta yi. Allah ba su zaman lafiya.
Muna farin ciki da wannan rana. Ubangijin Allah yanda ya kama wannan rana haka lafiya, Allah ka nuna mana na 'yan baya lafiya. Waɗanda suka zo kuma da nesa da na nesa da na kusa, Allah ya mai da su gida lafiya. Kuma ya riƙe amana, ya riƙe amana, ita ma ta riƙe amana. Kowa kada wani ya ci amanar wani. Dan Allah dan Annabi, kowa ya riƙe kowa. In an samu da daɗi a ci, in an samu rashin daɗi ma a ci.
Duk abin da ta gani a rinka haƙuri. Da rayuwa ce. Eh, rayuwa ce.
Ina fatan alheri, ina godiyar Allah da ya kawo ni wannan lokaci. Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Kuma a ci gaba da haƙuri da juna.
Wallahi ina jin farin ciki. Allah ya kama wannan rana na bikin Anas. Allah ya sanya alheri. Allah ya sa su zauna lafiya. Allah ya kada fitina.
A gaskiya muna mishi fatan alkhairi, muna mishi fatan zaman lafiya. Zama aure zama haƙuri ne. Akwai soyayya a aure. Shi yasa Allah ya haɗa su, amma sai an yi haƙuri. Allah ya ba su zama lafiya. Allah ya ba su zama lafiya.
Gaskiya ina farin ciki da wannan rana. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma wannan aure Allah ya sa mishi albarka, Allah ya ba su zuri'a mai albarka kuma. Da wanda ya taimaka ta kowace hanya, Allah ya saka ma kowa da iya alkhairin da Allah zai iya saka. Mun gode sosai. Kuma ina miƙa godiya ta ga Hajiya Rabi, Rabi'atu Yahaya, yauwa da'awa. To a ce ina gaishe ta.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki, an daɗe da sa lokaci, Allah ya kawo mana lokaci.
Dama gwagware da muke da su a DITV ba su da yawa, ɗaya dai ya ƙara samu.
Haka ne, haka ne. Allah sa sauran ma su shiga daga ciki. Allah ya sa albarka, ya ba da zuriya ba, ya kaɗa dukkanin wani fitina. Mun gode sosai, Allah saka.
Ango ƙanina ne. Ina yi musu fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa su zauna lafiya.
Da mi mamanta.
Maman shi.
Maman shi, Amin. Maman shi kawana tun mun tashi muna tare har yau.
Kuna matasa. Abun ya daɗe kenan.
Mun daɗe.
To wani addu'a zaki ma ango?
Ina so Ubangiji Allah da ya bashi dama ya aure yau, bari Allah ya taya shi rikewa, kuma Allah ya albarkace su.
Daga ƙarshe ne kuma muka keɓe ango da amarya, Injiniya Anas Umar da Fatima Muhammad Rabiu, inda muka ji ta bakin su.
Eh, gaskiya yana cikin farin ciki da annashuwa da na fita a sahun su ɗan hajiya na shiga wani sahu. To mun bar shugaba yanzu shi da sakataren shi Saminu. Yanzu mun haura wani level. Nan gaba muna tunanin za mu kamo su Awal ma insha Allah. Allah da cikin farin ciki. Saboda Allah ya kawo lokaci lokaci.
Za ka iya tuna min ranar da kuka haɗu da ita? Har soyayya ya shiga tsakaninku?
Ba zan iya tuna ba.
Ba za ka iya tuna Amma menene
A ba zan iya tuna ba. Burin mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Fatan alherin Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma na gode.
Da suka yi tururuwa suka zo wannan ɗaurin auren, me za ka ce?
Ina godiya. Duka ina musu godiya. Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Ina farin ciki da wannan ranar.
Kina farin ciki. Mutane da dama sun zo, musamman ƙawayenki, 'yan uwa da abokan arziki. Me za ki ce ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo don taya ku?
Ina musu godiya kuma Allah ya kai su lafiya, inda suka zo lafiya Allah ya mai da su gida.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.